Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Yau mun zo muku da tutorial akan Xender. Na san da yawa mutane za su yi mamakin cewa wani tutorial za a yi akan Xender. To yau insha Allah za mu faɗar da ku ko mu faɗakar da ku kan wasu abubuwa da Xender take kunshe da su wanda ba lalle ne a ce kowa ya san wayannan abubuwan ba. Daga cikin abubuwan da Xender take yi, Xender takan iya baka damar da zaka buɗe application ɗin kan wayarka wayanda baka iya ganin su. Wannan kenan. Baya ga haka, Xender za ta iya baka damar da zaka kulle ta ta yanda wani idan ya ɗau wayanka bai isa ya yi aiki da ita ba. Baya ga haka, za mu yi bayanin yadda ake sa yaren Hausa a Xender, wato yadda za ka yi aiki da yaren Hausa a cikin Xender. Sannan baya da haka, za mu yi bayanin yadda ake sa Xender ta koma cikin ta ya koma baki, wato wanda zai taimaka wa idonka wajen kare shi daga matsalar haske. Sannan insha Allah za mu yi bayanin yadda ake girgiza Xender sai ta tura abu. So ku kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Wannan Xender da muke aiki da ita, ita ce Xender wato new version wadda aka kirkira, wanda sautari tana ba da damar da mutum zai yi scanning yayin tura abu, ko kuma in ka zo kana connecting za ka ga jirgi ya tashi. To da wannan Xender za mu yi tutorial. Saboda haka ya zama cewa wanda suke bin mu ko kuma wanda za su koyi abin da za mu koyar su ma irin wannan Xender gare su. Bayan mun buɗe Xender, daga nan ga jadawalin abubuwa da suke cikin Xender kamar yadda muke gani. So daga nan wajen ga wani abu mai kamar nan, wannan abu haka mai kamar ZZ, sai mu taba shi. Wannan in mun taba shi shine zai kawo mu nan wajen. A wannan fuskar da muke gani za mu ga akwai language, akwai setting, akwai night mode, akwai help and feedback. So daga nan wajen night mode shine wanda zai ba mu damar da za mu kashe haske ko kuma mu canja themes na kan Xender mu. Wato in ya kasance da Xender mu fara ce, to za mu iya mai da cikin ta koma baki kamar yadda kuke gani. So ta nan za mu saita wannan abu. Idan misali kuma muna so mu sa wa Xender mu yare, ko kuma mu sa mata setting, ko kuma mu sa mata security ta yadda mutum ba zai iya tura abu ta cikin Xender mu ba har sai mun samu wannan security. So za mu iya zuwa nan mu zaɓi setting kamar yadda na zaɓa. Daga nan wajen sai mu duba akwai set connection password kamar yadda yake a nan wajen, wanda in mun kunna shi shine zai ba mu damar da za mu shigar da password a nan wajen, wanda password ɗin sun kama daga 1 zuwa 8 ne, wanda za mu shigar da raɗin kanmu. Misali mun shigar da wannan password ɗin. Saboda haka wannan shine password ɗin da idan mun sa shi bayan da ra'ayi wani ya tura mana abu ta cikin Xender mu ba tare da ya san password ɗin mu ba. Saboda haka muna danna OK, password ɗin yayi setting. Bayan labari akan password, za mu zo mu ga labarin ga girgiza waya ta tura abu. Kamar misali yanzu na yi marking ɗin abubuwa haka guda, misali na maka su da yawa, ina so in tura, sai kasance wayana tana da matsalan sensor ta ƙasa ko wani a makamancin haka. So daga nan wajen zan iya zuwa zo in kunna wannan shaking, wato zan zo na kunna wannan shaking device to send ɗin, wanda ina girgizawa nan take za ka ga Xender ta tura abun. Bari yanzu mu gwada. Gashi sun tafi ba tare da na taɓa sending ba. So ta haka za mu iya samun damar da za mu tura wa mutum abu ba tare da mun taɓa sending ba. So idan muka ƙara komawa ga setting kamar yadda yake a nan wajen, za mu samu wannan show system app ɗin. Wato shi wannan shine zai ba mu damar da za mu ga dukkan wasu application na kan wayar mu wayanda da ba mu iya ganin su kamar yadda yake a nan a ƙasar nan. Daga nan wajen gashi an ce mana system, wanda in mun taɓa shi ne za mu ga dukkan application da suke cikin wayar mu wanda ba mu isa mun gan su ba. Misali in ba a cikin waya ba, babu wani application da zai buɗe mana su mu gani. Kamar yadda kuke gani, ga calculator, ga calendar. Wato za mu iya tura wa mutum kalan wayannan application ɗin namu a cikin wayarsa. To amma kuma wani matsala shine in ya kasance cewa wayanka ba irin tawa ba ne ba, ko da na tura ma ba lalle ne abun yayi ba. Sai dai sautari akan samu wasu wayoyin da suke supporting din application din wasu. To in ya kasance haka, to insha Allah wayanka za ta iya karɓan wannan abun kuma ta yi aiki da shi. So bayan mun gama wannan, bayan mun duba wannan show system app din, daga ƙasar nan akwai sound effect. Wato shi wannan sound effect din shine wannan dirim didim din wanda na connecting da disconnecting, wanda shi ma za mu iya kashe shi in ba ma so. To bayan nan kuma sai wannan alert when using mobile data, wato zai alerting ɗinka a lokacin da kai connecting na wayar wani idan data tana buɗe. Misali wani yayi creating group sai kai join, wanda in kai join in data shi tana buɗe, to direct in ka kunna wannan alerting ɗin zai sanar da kai cewa to datar ne wanda kai connecting ɗinsa data tana buɗe. Sannan zaka iya karɓar sako ta WhatsApp ko wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da.